Wannan ya sunan wannan local government Dala. Na je akan wata matsala ta wani yaro. Je an ce bai biya kuɗin makarantar 'ya'yansa ba da sauransu. Na je a kai na aka ce ina bin su 42,000 da wani abu. Na ce to na biya. Sannan na ce a yi min lissafin na shekara. Aka yi min lissafin na shekara, shi ma na biya. Saboda ba da wani ba ya na kowa ne. Sannan da na je, shugabannin Hizbar suka fito min da wasu yara 'yan mata. Ɗaya 'yar shekara 16 an mata ciki. Kuma a nan ƙofar ruwa aka ɓoye ta. Kuma 'yar cikin gari ce, 'yar maƙotanmu ne ma mu koki. Yarinyar ƙarama abin tausayi. Sannan wata kuma ita ma ƙarama, ita ma saboda wai an sa ɗaurin aurenta wajen sau huɗu babu kayan ɗaki. Wanda yake son ta ce ya fasa, wani je ya ɗauke ta je ya ɓoye ta a daka tsalle. Aka kamo ta. Sannan ɗaya kuma ko a ina ne a Sabon Gari a wani layi aka kamo su. Na rantse da Allah, wallahi sai da na kusa musu kuka. Yara ne ƙanana, kuma ka san ma wani sharri? Shi wannan ya ɓoye ta a ƙofar ruwa, ɗan maƙociyar ƙasarmu ne ma, ba fa ɗan Najeriya ba ne.
Ɗan ƙasar waje ne ma?
Wallahi ɗan ƙasar waje ne. Ka san wannan 'yan ƙasar wajen da ba su san mutuncin aure ba. Za ka ga in sun tafi cin rani sai su shekara 10 a waje, shekara 8 sun bar matarsu a nan gida, wai tana nan akan matarsu, can kuma sun je sun auri wasu saboda iskanci irin na waɗannan mutane. Saboda su ba su san daraja aure ba. Saboda yadda ka san ba musulmi ba, haka waɗannan 'yan maƙotan nan namu suke yi irin wannan. Shi ya mata ciki. Kuma bayan ya mata cikin, aka je aka kamo ta, aka yi wa iyayenta waya suka zo. Wallahi yarinya 'yar shekara 15 ce ne ko 16. Ya mata ciki. Dama waɗannan mutanen maƙotan nan namu sai su zo su yi aure, in suka yi aure a nan fa nan wajen masu sai da sabuwar kasuwa, wajen masu irin sai da kan kayuwa na awakai ɗin nan da babbi. Haka kawai wani ya zo ya auri yarinya a unguwarmu, ya je ya samo waliyin ƙarya ya biya shi. Yarinya yi mata ciki ya gudu ya batta. Aka kamo wani sai ya ce shi dama fa kuɗi aka ba shi. Bai san inda yake ba, shi ma ɗan maƙociyar wannan ƙasar tamu ne. Da Allah bai wa yarinyar nisan kwana ba, Allah zai rufa uwar asiri sai yar ta mutu. Amma ba da haka ba, idan ta girma za ta ringa ina ubanta. To waɗannan maƙotan namu babu haɗari a duniya masu lalata mana ƴan yara ƙanana irin waɗannan maƙotan namu.
To me ne kuma a ciki da kake ganin cewa sai an fito an yi zaɓe sannan za a samu tsaro?
Saboda ba su san Ai idan ka fito kai zaɓen mutumin kirki, to duk wannan badala insha Allah za a raba su da ita. In muka zaɓi mutumin kirki, kuma yanzu ma ina kiran shi ciyaman na Dala, Suraja yake ne? Ka fahimta? Wallahi su ji tsoron Allah a shugabanci. Hizban nan taimakawa take, na je na ga mutane billahi da sun fi mutum 50. Akwai wasu ma a tsare, wasu 'yan shaye-shaye ne an kawo musu su, amma ka san wani abu, gwamnati ba ta iya ci da su.
Su mutanen ko 'yan
Su mutanen ba ta iya ci da su, ai ya kamata ɗaurare a ci da shi. Su 'yan Hizba su suke kai goro su kai mari su san yadda za su ci da su. Kuma albashin ɗan Hizba nawa ne? Wala akwai ɗan Hizba da ya ce har yanzu 9,000 yake ɗauka.
A wata?
A wata 9,000 yake ɗauka. Akwai wulaƙanci da ya wuce wannan? Mutanen da suke kyautata addinin Allah, duk inda mai laifi yake suna zuwa suna kamo shi. Kuma ka san wani ciwo? Billahi da zai Hizbar Dala ko keke ba ta da shi.
Ai kowace tana an ce an ba su motoci.
Ƙarya suke yi, wallahi Dala ko keke ba su da shi, Hizbar Dala. Kuma ka san wani abu, da daddare za a iya cewa su zo, ga abin da yake faruwa. Wani mai motar ba zai je ba saboda ina fargaba, wani kuma ɗan adaidaita sai ya ga cewa kamar idan ya je watakila akwai waɗannan tsagerin za su iya karɓe masa babur. Wajen da za su je a kawo a 3,000 sai su ce sai 6,000 ko 5,000. Ba su da mota, ba su da babur da za su je su yi operation da su. To muna faɗa gwamnatin Kano, in dai wannan abin da gaske take, ba hadirin kaka ne ko roƙo ba. Waɗannan mutane addinin Allah suke taimakawa, kuma ko kuma giran ɗin da yake zuwa na musulmi ne a jihar Kano. Hizba ɗin nan a fito a taimaka mata. Kuma bari in gaya ma, koke-koken Hizban nan gaba ɗaya a jihar Kano ne, 44 local government, sai da na je na gani da idanuna.
Su ma shauran ƙananan hukumomin labari ka ji ko me?
Duk haka suke. Duk haka suke, duk haka suke. Hasani mutumin Kano ne, kuma ina da labarai, ina da idanuwa, ina da kunnuwa. Wallahi in gaya ma gaskiya, da na je na ga yaran nan, abin ya bani mamaki. Kuma yanzu idan an ce haka ne ba su da mota, ya za a yi idan an ce an ga irin waɗannan waɗanda suka gudu sun wa 'ya'yan mutane ciki, 'ya'yan da mutanen da ba 'yan ƙasar nan ba ne, amma dai iskanci sun zo suna ɓata mana yara 'yan ƙanana. Wallahi sai kai musu kuka, shekara 15 yi mata ciki, kuma ɗan ƙasashen waje ne su. Dama ka san inda rayuwarsu, dama rayuwar maguzawa suke yi waɗannan maƙotan namu, domin ba su san mutuncin rayuwa ba, addinin ma ba su san shi ba. In ka san addini sai ka tafi ka bar matarka shekara 10, shekara 8, ka je ka auri wata, kuma har yanzu wai matarka ce, saboda maguzanci. Su dama ba su san wani darajar magana addini ba. Don haka muna faɗa wa gwamnati ta local government, Siraja wa yake? Siraja, Honorable Siraja Ibrahim. Hizba local government ɗinka ko motar hawa ba ta da shi wacce za ta ji ta kamo masu laifi. Haka kuma gwamnan Kano, muna sanar maka gaba ɗaya ku daina wani faɗan gwaggo a ƙofa, kuna zuwa kuna yaudarar mutane cewa su zaɓe ku, za su ba ku, za ku ba su ruwan sha. Kun zo kun yi wasu hanyoyi na mara tasiri. To ga abin da za a taimaka wa addinin Allah, kuma ga halin da jama'a suke ciki. Ku je ku ga yaran da aka yi wa ciki, 'yan jihar nan ne, an ɗauke su, wasu an kai su daka tsalle, wasu an kai su Sabon Gari da sauran, saboda ba 'ya'yanku ba ne, 'ya'yan talakawa ne. Ba ku damu ba, ba abin da yi muku zafi. Kuma hizbar da aka kafa ta don taimakon talakawa, ba kwa taimakon hizbar da kayan aiki, sai dai kawai ku je buƙatar kanku. Yanzu maganar siyasa ta zo, kuna ta wani kamfen na wofi don ku ja hankalin mutane, ku yaudare su da wani cewa za ku ba su ruwan sha. Wannan ruwan shan flashin ne, ƙarya ne, zancen banza ne, kuma ba mai yiwuwa ba ne. Kuma kamfen suke yi da wannan ruwan, ƙarya ne. Talakawa, kada ku yarda, sai mun canza gwamnatin jihar Kano, kuma gini iyalinta, kuma sannan falle ɗaya, falle ɗaya, falle ɗaya, babu ƙari, kuma da yadda Allah subhanahu wata'ala. Muna jiran 'yan adawa su fito mana ɗan takarar gwamna nagartacce, mai kyau, mutumin kirki, mutumin arziki. Za mu kada gwamnatin falan ɗaya, gwamnatin da take faɗa ba cikawa, babu ci gaban ilimi, babu ci gaban wata ruwan sha, babu ci gaban komai. Yanzu da wannan gwamnatin dan al'umma take yi, wannan gadojin guda biyu da na Ƙofar Ɗan Agundi da wannan na Tal'udu ɗin nan, wallahi kada a yi su. Wannan kuɗin da aka kashe a sa shi a ruwan sha, wallahi da tuni mun ga bambanci.